Da haninsa. Abin da yake faruwa, mutane sukan bambanta daga irin yanayin da mutuwa za ta ɗauke su. Idan mutum ya zama yana bin Allah, yana kiyaye dokokin Allah, yana sallah akan lokaci, yana yawan tuba da istighfari, da wuya a ce irin waɗannan mutane sun samu mummunan cikawa. Ba taɓa ji ba a tarihi cewa masu imani, masu kula da addini, masu kiyaye alwala a lokacin sanyi, a ce sun samu mutuwa mummunar cikawa. Yawanci waɗanda suke wannan hali masu tawaya cikin addini. Magabata na ƙwarai suna tsoro matuka akan mummunan cikawa tare da yawan ibada da suke yi. Saɓanin mu na ƙarshe ga amintuwa daga tanadin Allah tare da yawan zunubi. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Su suna ibada, suna nisantan haram, ɗayansu zai gwammaci ya kwana da yunwa akan ya ci haram. Bal ɗayansu matarsa za ta ce, ittaqillaha fina wala tut'imna harama. Ka ji tsoron Allah kada ka ciyar da mu haram. Wala an nasbira min naril ju' aisaru lana min an nasbira min narillahi yawmal qiyamah. Mace ce za ta ga mijinta haka, ka ji tsoron Allah kar ka ciyar da mu haram, mu yi haƙuri da zafin yunwa ya fi mana sauƙi akan mu yi haƙuri da azabar Allah ran tashin kiyama. A yau fa me matanmu suke ce mana? Akwai wanda matarsa take natsar da shi, take rage masa buri, ko dai tana nema masa abin da akwai da babu, bukukuwan da an nema da wanda ba a nema ba. Zan je biki, in ka ce ki je to ina abin da zan kai, za a aurar da kanwata me zan kai, in ka ce ga 2,000, kanwata fa nace ko baka ji ba ne, tana so ka bata 20,000 50,000, ta je ta yi alfahari. Kai kuma kana son zama da matarka, saboda haka sai ka je ka wawuri hakkin jama'a, ka zo ka baiwa matarka ta je biki. Wayancan suna nisantan haram, suna da yunwa, kai yanzu ba ci ba ba sha ba, don kai biki kana ɗaukan kuɗin rashin lafiya na mutane ka zo ka bayar matarka ta je biki. Tare da haka kuma an ce aljanna kana jin kana ciki, in an ce azaba kana jin kai ba wajenka ba ne. Kaga kenan ga zunubi, ga amintuwa, ga tanadin Allah. Sufyan Sauri rahimahullah bai da lafiya, sai yana kuka. Sai aka ce wannan don yawan zunubi kake kuka? Sai ɗibi ƙasa kaɗan haka ya ce zunubi na zunubi, ƙaskancin zunubi bai kai wannan ba. Ya san in ya tuba daga zunubi Allah zai gafarta mishi. Abin da nake gudu ya ce shine yayin da mutuwa ta zo a ce an raba ni da imani na. Yayin da mutuwa za ta zo wa mutum, shaidan zai zo ya ce da kai ka mutu akan addini kaza, ka mutu akan wannan addini, ka mutu akan yahudanci, ka mutu akan nasaranci, ka mutu akan bautawa gumaka. Wanda Allah bai datar da shi ba sai kaga ya ansa wa shaidan. Shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Mas'ud ko, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Saboda haka magabata suna iya ƙoƙarin su akan neman kyakkyawan cikawa, tare da wato suna nisantan zunubi da kuma dukufa akan ibada. Daga cikin alamomi na mummunan cikawa akwai mummunan cikawa zai samu ma'abota bid'a, masu bautawa Allah akan son zuciya. A kowace aƙida in dai mutum son zuciya yake bautawa, to sai Allah ya wautar da shi a lokacin mutuwa, ya kasa samun cikawa da imani, tunda a rayuwarsa ya dogara da hankalinsa ne, bai dogara da Allah ya ce ko annabi ya ce ba. Su ne waɗanda Allah maɗaukaki yake ba su labari, yake ba da bayanin su a cikin Alƙur'ani a suratul Kahf. Shi in ba ku labari mana ga waɗanda suka taɓe, suka yi asara ayyukansu. Allah ya ce su ne waɗanda aikinsu ya ruguje ya lalace tun a rayuwar duniya, amma sun ɗauka suna kyautatawa. Su sun ɗauka abu mai kyawu suke yi, alhali ba mai kyawu ba. An samu ga ɗaya daga cikinsu, Abul Husain al-Hallaj, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin siyar nashi na Alamun Nubala, yayin da mutuwa ta zo masa yana cewa ala uballigu ahba'i bi anni rakibtu al-bahra wa inkasara as-safina.
Ala dini salibi yakunu mauti, wala al-battaha uridu wala al-madina. Ya zo mutuwa yana cewa yana so ya sanar da ya isar da sako ga masoyansa, ya ce ya hau jirgin ruwa amma jirgin ya karye, ya fashe. Ya ce zai mutu akan addinin salib, ba akan addinin musulunci zai mutu ba. Haka ya cika. To ire-iren waɗannan na mummunan cikawa suna da yawa. Haka wani mutum ya yi tafiya, yana da aboki, suna cikin abokantaka, sai abokin ya tafi da wasu mutane wani gari, suka yi tafiya, sauran mutane suka dawo, sai abokin bai dawo ba. Ya tambaye su, ina abokina? Aka ce ya rasu. Ya aka yi ya rasu? Ya ce ai hatsarin mota ya yi ya mutu. Ya yanayin mutuwarsa? Suka ce muna ba shi kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah, yana waƙa. Dama suna waƙa da abokin, har a waya in suka kira juna suna wannan waƙar. To ya mutu yana wannan waƙar. Haka wani a Saudiya ya faru, police ɗin ne yake ba da labari. An yi mummunan hatsari, saurayi a cikin mota. Ya zo gashi nan zai mutu, police ɗin ya zo yana ba shi kalmar shahada. Ba irin police na wasu ƙasashe ba, in mutum zai mutu ma za su caji aljihunsa ko za su ɗauki wayansa. A wasu ƙasashen akwai irin wannan ko? To shi na Saudiya ɗin ba haka ba ne. Police ɗin ya zo yana ba shi kalmar shahada, sai waƙa yake yi har ya mutu. Da mutanen suka zo sai police ɗin yake tambayan dangin yaron nan, wannan wani me halinsa? Ai ya kasance baya sallah, ga halinsa, ga halinsa. Ana ba shi kalmar shahada yana waƙa. To wannan fa wanda an ba shi kalmar shahadan, to ya wanda ba a ba shi kalmar shahadan ba? Kaga dama abu adama ya kun kenan. Irin wa'annan kissoshi da yawa sun faru. Akwai wanda yana ba da kuɗin ruwa, an zo ana ba shi kalmar shahada, yana cewa goma, goma da rabi, goma, goma da rabi, wato zai ba da 10 a ƙara rabi, haka ya mutu. Ɗayan kuma mai kuɗi ne, ya damu da gine-gine, ya gyara wannan gidan, ya gyara wannan gona. Ya zo zai mutu, ana cewa kai kalmar shahada, yana cewa gida kaza ɗin a gyara windon, gona kaza ɗin a kasa a sa kaza, wuri kaza a gyara kaza, haka har ya mutu. Rayuwarsa gaba ɗaya ya kafa ta akan neman abin duniya, ba ambaton Allah, ba karatun Alqur'ani. Mutuwa ta zo, dama aka ce man shabba ala shay'in, na'am, man asha ala shay'in mata alai. Duk wanda ya rayu akan wani abu to akai zai mutu. Saboda haka mutum idan ya lazimci wani abu, zai zama dalili na mutuwansa ya kasance akan wannan abu. Na gaba da zai zama dalili na wato samun mummunan cikawa ga mutane, wato mutum ya zamanto zahirinsa da boyensa ba ɗaya ba, yana da yaudara, yana da munafurci, yana munafurtan mutane, har yau zai yi munafurci Allah. Shikenan sai ka ga kamar ana ganin sa mutumin kirki ne, alhali ba mutumin kirki ba ne, ya mutu akan wato mummunan cikawa, Allah ya kiyaye. Sannan kuma zarcewa akan zunubi, mutum zunubi ya galaba akan shi, kullun aikin sabo, kullun aikin sabo, to abin zai zo ya zama ran, kamar yadda Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To wannan ran din ya kama zuciya, ko a lokacin mutuwa din mutum abin zai tuna. Kaga zai yi wani lokaci idan mutum baya da lafiya, za a sa shi amaliya jarahiyya, za a yi masa tiyata. Idan aka sa masa anesthesia, idan ya fara farfadowa, zaka ga zai yi wasu irin maganganu. To wanda yana kan addini zaka ga yana farfadowa baya hayyacinsa, amma zaka ji yana maganganu masu kyau, ko yana karatun Alkur'ani, ko yana azkar. Wanda kuma ba na kirki ba fa, zaka ji yana wasu maganganu na wato bace-bacen maganganu, shirme da zage-zage da wasu abubuwa, saboda ya rayu a kai. Sannan kuma daga cikin abin da yake kawo mummunan cikawa akwai jinkirta tuba. Mutum ya ce da sannu da sannu zan tuba. Allah maɗaukaki ya tabbatar mana waɗanda suke aikin zunubi sannan mutuwa ta zo musu, a lokaci in suka ce sun tuba, Allah ba zai karɓi tubansu ba. Walaysa tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at. Ana mummuna aiki sai da mutuwa ta zo, qala inni tubtu al'an, Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma son duniya da dukufa akai, baka sani me haram me halal, kullun kai ya zan yi in samu, lokacin sallah yayi baka masallaci, wajen karatu baka zuwa, in an ce addini baka da lokaci, baka san addinin ka ba, amma ka san shige da fice. Yau farashin dola nawa ne a duniya ka sani, kullun kana updating abubuwanka, Datan ka a buɗe, alert kake karɓa daga nan daga can, business ɗinka yanzu buhu abu kaza nawa ne nan yau, in ka buɗe shago ba za ka sayar ba sai ka tambayi nawa a Kano, nawa a Sokoto, nawa a Lagos, farashi kaza ne, sai kai maka ɗora. Ba haka ake yi ba? Yau ka je ka sayi abu, gobe ka je an ƙara, jibi ka je an ƙara. Duk wannan an sani. Ka san ƙara farashin abu, amma baka san ƙara imaninka da karatun Qur'ani da sanin farilla da sunna ba. To shikenan, kullun tunaninka kuɗi, in ya ragu kaɗan asara ta shiga, sai hankali ya tashi, BP ya hau. To shikenan, lokacin da mutuwa ta zo, dama tunaninka duniyan ne ba lahiran ba. Saboda haka sai ka tafi akan abin da ka rayu akai. Saboda haka wallahi ba abin da zai fidda mu sai komawa ga Allah. Sannan kuma kaucewa daga tafarkin wato istiqama ta hanyar ka san ga hanya mai kyau, ka san ga farilla da sunna, ka san ga tauhidi da shirka, mutum ya doge akan abu mara kyawu don cewa nan ne hanyar samunsa, wannan zai zama dalili na mummunan cikawa. Allah ya ce falamma zaghu azaqa Allahu qulubahum. Yayin da suka karkata suka bar hanyar Allah, kaga sun sani tukun suka karkata, shikenan sai Allah ya karkatar da zakatansu. Sannan kuma yana daga cikin abin da zai taimaka mana yawaita istighfari, tuba ga Allah, tunawa, ka dinga tunawa akan me zaka mutu. Ka san zaka mutu, ka yadda ko baka yadda ba dai ka san zaka mutu, amma ka tuna akan me zaka mutu. Shin zaka mutu akan kalmar shahada ne? Shin zaka mutu a cikin bacci ne? Shin zaka mutu akan sabon Allah ne? Zaka mutu a kasuwa ne? Zaka mutu a hotel ne? Zaka mutu a masallaci ne? Ko ina ana mutuwa. Kana tukin mota ne zaka mutu? Ana mutuwa. Ba halin da mutum bai mutuwa. Ya faɗi babu. In dai an ce ya faɗi babu nan, to ba yadda za a iya zama akwai. Babun babu kenan. To wani yanayi zaka cika? Saboda haka mutum ya dinga roƙon Allah akan husnul khatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'insa a ƙarshen sallah yana neman Allah ya kare shi daga fitinar mutuwa. A rayuwa haka yana neman Allah ya bashi tabbata akan addini. To ya gamu a fitintinu da suka kewaye mu ta kowace irin hanya, komai mu fitina ne yau. Ashe wajibi ne mu yawaita istighfari da nadama da komawa ga Allah akan zunubanmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya kyautata mana ƙarshen mu, ya sa kyakkyawar cikawa za mu samu mu yi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wayanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wayanda suke cikin kuncin rayuwa, ya Allah ka yaye musu. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa. Allah ka kawo mana saukin tsada. Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Wayanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Duk wani jami'in tsaro da yana aiki don tsaron al'umma, Allah ka tsare shi. Allah ka sa masa albarka a rayuwa. Allah ka biya masa bukatunsa. Duk wanda ya ɗauki tada hankali ne jarinsa, Allah shi maka tayar da hankalinsa. Allah kar ka ba shi nasara. Allah kar ka sa mishi albarka a rayuwa. Allah ka bakanta masa rai a cikin iyalansa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور.